Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, domin kuɓuta daga wani zalunci da ake yi ko kuma wata alaƙa da ake so a raba wadda akwai zalunci a cikinta. To ‘yan uwa, ana samun Binta Sudan turare kenan, sai a samu kafin kafin, sannan ‘yan uwa sai a samu ɗan duwala. Da wannan turarukan guda uku ake haɗa su waje guda ɗaya, sai a zauna sai a yi lazimi na ya ƙahharu a kan wannan niyyar. Kai, wannan sirrin ma bari in ƙara buɗe wani sirri a cikinsa. Ko kuɗi ake so a karɓa a hannun wani ko wata, ko wani abu ake so wani ya saida, ko wata kadara, ko wani dai abu na yanayin da wani ake nema a wajen shi amma kuma ya ƙi ya amince. To a ɗauki waɗannan turarukan guda uku a haɗa su waje guda ɗaya, a zauna daren Juma'a ake fara wuridin ya ƙahharu, ya ƙahharu, ya ƙahharu. Adadi na ƙasa shine wanda za ka iya yin 9,000, bayan shi sai 19,000. To daga nan kuma za ka fara ɗauka ne da 33,000, 41,000, 70,000. In kana da dama ma akwai adadi wanda suke da na sama da haka. Ya danganta da girman abun da ake so. Allah ya mana muwafaƙa ya ba mu dacewa. In an gama ana yi wa Annabi salati, sannan ana samun, in an gama ana yi wa Annabi salati 100, sannan kuma ana samun alewa fara a ba yara ƙanana. In ba a samu alewa fara ba a samu dabino. In ba a samu wannan ba to a samu alewa mai zaƙi da yara za su ji daɗinta dai a ba su. Wannan shine izini, comment, sharing da liking. Assalamu alaikum warahmatullah.